Waɗanda suka kafirta, wa saddu an sabilillah, suka kare mutane an sabilillah akan bin tafarkin Allah. Wannan shiryatarwa ce daga Ubangiji wajen a yaƙi maƙiya addininsa waɗanda suke hana da'awar manzannin Allah ta tafi zuwa kan bayan Allah. Shi ne Allah ya ce haƙiƙa waɗanda da suke jayayya da ayoyin Allah, suka bijire wa musulunci, suka hana mutane shiga addinin Allah, to hukuncinsu a nan Allah ya ce adalla a'malahum, duk ayyukansu ya ɓaci. Ma'ana ayyukansu ya ɓaci shine ayyuka waɗanda Allah yake so na ɗabi'u masu kyau da halaye masu kyau, amma tunda sun ƙi imani da Allah, sun ƙi imani da manzannin Allah, sun ƙi yadda koyarwar addinin Allah ta tafi zuwa kan mutane, to ayyukansu na ƙwarai, wani ayyuka suke da shi? Ba su yi imani ba, amma suna taimakawa gajiyayye, suna ciyar da abinci ga waɗanda suke buƙata, abubuwa ne, ayyuka ne masu kyau. Suna sadar da zumunci, ayyuka ne masu kyau. Suna girmama baƙi, ayyuka ne masu kyau. Suna taimakon wanda aka zalunta, ayyuka ne masu kyau. To irin waɗannan ayyukan nasu waɗanda da imani ayyuka ne wanda suke cicibaɓawa yake samun yardar Allah da su. To su waɗannan ayyukan ba za mu sakayya da su ba, duk sun ɓaci, tare da cewa ayyuka ne waɗanda Allah yake so, kuma Allah yake yin sakayya a kai, kuma Allah yake farin ciki da Allah ga waɗanda suke yin wannan, Allah yake lale da marhaban da su. To amma su Allah ya ce duk ba za a yi izina da su. Me yasa? Saboda wancan abin da suka yi. Wallazina amanu, waɗanda kuma suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi ayyuka kyawawa, suka yi ayyuka nagartattu, suka haɗa imani da ayyuka na ƙwarai. Wa amanu bima nuzila ala Muhammad, suka gaskata da abin da aka saukar zuwa Muhammad kai tsaye a sunan manzon Allah. A nan da aka ce wallazina amanu wa amilu salihati, suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, yana daga cikin imani, imani da manzon Allah. To amma nan yana daga cikin imani, imani da abin da aka saukar wa manzon Allah. Dama ai rukunin imani guda shida ne: imani da Allah, imani da manzannin Allah, imani da Allah, imani da littattafan Allah, imani da mala'ikun Allah, imani da manzannin Allah, imani da ƙaddara alherin da sharrinta, imani da ranar lahira. Wannan su ne rukunin imani guda biyar, wanda in bawa ba shi da guda ɗaya, to babu rukunin imani a ciki. To kaga da aka ce kuma wa amanu bima, kaga ina ɗaya daga cikin wallazina amanu ne. To annan shine abin da malamai suke cewa ana faɗar keɓantaccen al'amari bayan an faɗi abin da yake iya game shi, shine zikirul khas ba'da al'am, faɗar keɓantacce bayan kuma gamamme. An faɗi gamamme duk ya haɗar da su, sai kuma aka keɓance wani abu wanda abin da aka faɗa a keɓance yana cikin wancan ɗin. Me yake kawowa? Saboda muhimmancin wanda aka keɓance ɗin yana da wani muhimmanci. Me yake kawo muhimmancinsa? In ma girmansa, ana so a kula da shi, ko kuma a'a, wani zai iya gafala da tsakanin wannan ɗin a cikin wancan ɗin. Kaga su wa'annan kafiran Maka ana son hankalinsu ne su yi imani da manzon Allah, su yi imani da abin da aka saukar masa, su yi imani da abin da ya zo da shi. To za ka ce wanda suka yi imani da ayyuka na ƙwarai, sai aka cikin imanin can aka kuma ciro wani abu, suka gaskata kuma da abin da aka saukarwa da Muhammad. Kuma da aka tashi domin jan hankali aka bar sunansa ɓalo-ɓalo, ba a ce wa amanu bima nuzila ala nabiyyi ba ko ala rasul, sai aka bar sunansa ɓalo-ɓalo domin ana so su gane karatun. Ana so a musu dalla dalla. Wa amanu bima nuzila ala Muhammadin. Kada ma a kawo wani ma wani tawili shiga Muhammadin aka sunansa, saboda bayani ne ake so a Muhammad, wanda shi ne tsantsan suna daga cikin mafi girman suna na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ya shuhura a cikin Larabawa tun kama a aiko shi ba. Wannan suna na sunansa ya zo sau huɗu a cikin Alkur'ani. So nawa? Sau huɗu. Tare da cewa in kana so kai magana akan kira da aka yi wa manzon Allah cikin Alkur'ani, ba wanda aka kira a cikin Alkur'ani kamar sa. Amma sunansa Muhammad sau huɗu ya zo. Me yasa? Saboda Allah subhanahu wataala yana girma, yana ba shi wani girma, da wannan girman Allah yake so ya a koyar da mu wannan girma. Shine Allah ta'ala baya kiran manzon Allah da sunansa, ya ce ya Muhammadu. A idan Allah zai kirawo shi, sai dai kirawo shi da suna na girmamawa, ya ayyuhan nabi, manzon Allah yake, ya ayyuhar rasul, manzon Allah yake, ya ayyuhal muzammil, manzon Allah yake ne, ya ayyuhal muddassir, manzon Allah yake ne. In dai kiransa za a ya ce ya, amma sabanin sauran annabawa, ya Ibrahim, ya Musa, ya Nuhu, ya Isa. Amma manzon Allah ne sai da kira shi da muƙaminsa, saboda ana so a koya mana, ana so a koya mana girmamawa. To guraren da aka fi sunansa ko gurare guda hudun nan, wani bayani ake so a yi, kuma ake so ka gane wannan bayani, ka gane wannan bayani. Aka ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Bayani ake so a yi. Aka sana aka faɗi sunansa don ka gane ɓaro-ɓaro abin da ake so a faɗa maka. Ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum. Bayani ake so a yi muku ku gane. Muhammadun Rasulullah walladina ma'ahu ashidda'u. Ana so a yi maka bayanin wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, me matsayinsa, me matsayin waɗanda suke tare da shi. Kace matsayinsa Rasulullahi walladina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athar dhalika mathaluhum. A Taura ma akwai bayanin sabon manzon Allah, a Injila ma akwai bayanin sabon manzon Allah. To ana so wani bayani ake so a yi, amma in ba haka ba to sai dai a kawo dalili. Afallahu anka lima azinta lahu, da wa ake? Da manzon Allah ake. Hatta ya tabayyana kalladina salamu, ya tabayyana laka, da wa ake? Da annabi ake. Wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim, da wa ake? Da manzon Allah ake bayani. Akwai ana bayan shi da yawa, amma dai sunansa ƙwalo-ƙwalo a guri huɗu ne, kuma bayani ne ana so a gane. Allah ya ce wa amanu, kuma suka yi imani da abin da aka saukarwa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa huwa al-haqqu min rabbihim, alhali kuma gaskiya ce daga ubangijinsu. Ma'ana tabbas abin da aka saukarwa manzon Allah, alqur'ani kenan, wahayi ne wanda yake daga ubangijinsu. Alqur'ani kenan. Saboda alqur'ani wahayi ne daga ubangijinsu. Kafiran farko wanda suke su kawo rudani ga waɗanda suka yi imani, suna ganin alkur'ani ba zancen Allah ba ne ba, haka suke cewa. Sannan daga baya kuma waɗanda suka zo bayan su kuma su kawo rudani a cikin addini, sai a dinga baka kokonto a cikin alkur'ani. Ba a yi za a ce da kai ba zancen Allah ba ne ba, domin wanda ya faɗa kai tsaye za ka riskar da shi da kafiran farko. A mun yarda da alkur'ani, amma ba shi ne na gaskiya ba. Wanda ya ce wannan abu ba shi ne gaskiya ba, daidai yake da wani manufarsu ɗaya da wanda tun farko ya ce alkur'ani ba zancen Allah ba ne ba. Duk dai mai ake so, ana so dai a raba, a hana a ƙwace littafin Allah a hannunka, ka zama kan cewa baka da komai. To sanar baka da komai kuma, to su kuma waɗanda suke makiya addinin Allah sai su yi amfani da kai, su baka abin da suke so, su ƙwace na hannunka su baka nasu. Bisa dole zai kawo maka shakka ko kokonto a cikin alkur'ani, To ba shi da maraba da waɗanda suke sukan Alkur'ani tun a farkon lokaci. Wa asu kaffara anhum sayyi'atihim. To waɗannan kaffara anhum sayyi'atihim, Ubangiji ya kankare musu kurakuransu, zunubansu da kurakuransu an kankare musu. E duk abin da suka yi a baya yanzu tunda su imani da an kankare. Wa aslaha balahum, kuma Allah ya gyara sha'aninsu, Allah ya gyara halayensu, al'amuransu da duniya da lahira Allah zai gyara shi. Zalika, sannan sai Allah ya faɗi dalilin batan wa'ancan na farko wanda suka kafirce wa Allah, suke hana mutane zuwa tafarkin Allah, da kuma shiriyar waɗannan muminai. Allah ce zalika, batan waɗancan da shiriyar waɗannan me ya kawo? Bi annal ladina kafaru tabu al-batila, saboda waɗanda suka kafirta sun bi ƙarya, sun bi shirme, sun bi ɓata. Wanda suka kafirta ittaba'ul sun bi ɓata. To bin wannan ɓata ne da suka yi shi yasa Allah ya ce adalla a'malahum. Wa annal ladina amanu, su kuma haƙiƙa su kuma waɗanda suka yi imani ittaba'ul haqqa min rabbihim, sun bi gaskiya wadda ta zo daga wurin ubangijinsu. Shi da suka samu wancan shiriya ta cewa kafara Allah kafara anhum sayyi'atihim wa aslaha balahum. Allah ce kazalika, kamar yadda Allah yi bayanin wannan jama'u guda biyu, kafirai da sakamakonsu, muminai da sakamakonsu, kamar irin wannan ne yadribu Allahu lin-nasi amsalahum. Kutankucin Allah ne Allah yake sanya, yadribu Allahu lin-nasi amsalahum, Allah yake sanya kwatankwacin su ga mutane, yake ba da misali ga mutane domin su wa'azantu cewa ga fa wanda ya fi tafarkin Allah ga abin da ya yi masa, ga fa wanda ya bi tafarkin Allah ba ga abin da Allah ya yi masa. Allah ce sai kuma Allah ce fa idza laqitumul ladina kafaru. Allah kuma ya umarci mu'minai da yin jihadi. A ta jihadin ma aka koya musu yadda za su. Allah ce fa idza laqitumul ladina kafaru, idan kuka gamu da waɗanda suka kafirta a filin daga a lokacin yaƙi, to lalle Allah ce fa darbar riqab, ma'ana ku diki wuyayen, ku diki wuyayen su, ma'ana ku kashe su. Idan kuka masa a filin yaƙi, ma'ana ku jajirce wajen kashe su, shine fa darbar riqab, wa'ana shine ma'ana ku sare su, ma'ana shine ma'ana ku kashe su. Hatta idza askhantumuhum, har lokacin da kuka isa mutuka wajen kashe su da mun yi musu rauni, ko ka ce yadda kuka yi musu mutuka wajen yi musu jina-jina, ma'ana yadda ba su da ƙarfin komai. To in kun kai wannan matsayi ba ce ba zai kuma da kashe su ba, domin ba kisan ake so ba, ƙarfinsu ake so a yi mai a karya. Don an kai wannan matsayi to fa shiddul wasa, sai kuma ku isa, sai kuma ku ɗaure su tamau, ma'ana fa shiddul wasa, kuna gama kuna ta yaƙa su kun musu jina-jina, kun gama da ƙarfinsu. To ba kuma cewa za a ci gaba da kashe su ba, a'a, to ba su da ƙarfi, to rago da a kama su a sa su a mari, shine fashiddul wasa. Saboda me? Ai daman ba kisan ake so ba, me ake so? A karya ƙarfinsu, yadda ba su da ƙarfin da za su hana addinin Allah ya ci gaba, ba su da ƙarfin da za su yaƙi muminai saboda sun imani da Allah, ba su da ƙarfin da za su hana hasken Allah ya isa ga waɗanda bai isa gare su ba. Wannan shine ma'anar da ake shine fashiddul wasa. Bisa Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya dirawa da Banu Qainuqa a Madina, da ya jira musu lokacin da suka warware alƙawarin zaman lafiya, dama su ne ana ganin suna jarumai ne, su suka fi tsanani domin makera ne. Da annabi je kewaye garinsu, Allah ya jefa kuma razani a cikinsu wanda sun kai su wajen 600, mayaƙa ne Yahudawa 600, amma sabon za a sanar su kai wani adadin a yawa ba, amma sai Allah jefa musu razani, aka ce su fito, sai ki fitowa. Ƙarshe bayan an yi wajen kwanaki Shiga ba fita garin nasu. Sai suka miƙa wuya, sai sun yi da dokoki da manzon Allah ya yi. Ya kace to su fito. Bayan suna fitowa, Abdullahi ibn Salul, daman abokansa da suna da kawance a tun a jahiliya, sai ya yi miki manzon Allah, ya nace manzon Allah kan abu su. To da aka ce su fito, me aka yi musu? Bisa ga to da a ɗaure hannayensu, da aka sa musu muru, da aka ɗaɗɗaure hannayensu, aka fito da su. Su 600 duk gashi na an ɗaɗɗaure su. To sai shi ne nemi cewa da Allah yana yi musu abubuwa waye waye waye. Wannan shi ke da mun baka gidan su, amma su bar Madina. Su bar Madina. Domin ba za mu zauna da su kuma mun yi zaman amana, su yi addinin su, mu yi addinin mu, kada wani cuci wani, amma sai da muka zo yaƙi Badar kuma suke nema kuma su kwaye mana baya. To su bar Madina. Mahallin shari'a ciki da aka sa musu maruruwa. Kaga annabi ce me da suka miƙa wuya, ai ba ta ce aka kuma da aka ce su ba. Eh, da mun ce a rona da ƙarfin su. To shine Allah ya cewa idan kuka yi musu jina jina, ma'ana kuka karye ƙarfin su bayan an kashe wasu abu wasu rauni yadda ba za su iya ba su da kuma katabus, to abin da za a yi sai a tsaya fa shiddul wafa, shidda a tsananta wajen ɗaure su. To in an ɗaure su kuma me za a yi kuma? To shi na Allah yake cewa fa shiddul wafa. Fa in ma mannan ba'adu, to ana abin za in ma mannan ba'adu, ko dai a yi musu bayan haka a yi musu baiwa. In kun kama su ko ku yi musu baiwa. Me baiwa a nan? A ce ku tafi an ƙyale ku tafi an ƙyale ku. Kamar yadda aka yi wa wa'annan Yahudawa na Banu Qainuqa, a ce to an yafe. Wa in ma fida'an, ko kuma a ce to su fanshi kansu. Su fanshi kansu. Haka za ku yi musu. Kamar yadda aka yi wa a tarihi wa su annabi ya haka. Bai mutanen Badar. Da aka yi Badar, aka kama su, a gane shi to su yi ne, su fanshi kansu. To ko dai a yi musu baiwa, ko kuma su fanshi kansu. Ko a yi musu baiwa, a ce sun tafi, ko su fanshi kansu. A ga ai shi a Badar ɗin ma, ai akwai wanda aka yi haka ne. Akwai wanda aka yi baiwa ne. Wani da ba ne a sake shi. Me yasa ake yin haka? Ya danganta da maslahar da shugaba ya gani. Me maslaha? Waɗannan akwai maslaha ta uku ma shine a kashe su, kamar da aka yi wa Banu Qurayza. Me maslaha? Maslaha a kashe su. In an bar su akwai matsala. Maslaha shine a ƙyale su. A ƙyale su. Maslaha a karɓi fansa. To ya danganta abin da yake shine maslaha. Wa in ma mannan ba'du wa in ma fida'a. Haka za ku hatta ta za al-harbu awzaraha, har a ce yaƙi ya ajiye nauye-nauyensa, ma'ana har yaƙi ya zo ƙarshe. Ya kasance yaƙi ya zo ƙarshe, ma'ana ba su da wani kuma ƙarfi da za su iya zuwa su yi ne, su ce za su afka muku. Zalika, wannan al'amari da aka ambata na cewa ku yi kaza, cewa fa darbar riqabi hatta idza askhantumuhum fashiddul wasa, duk wannan da abin da aka ce ku dina, Allah ya ce ku yi wannan ne saboda me? Saboda ku maslaha ku ya ku mu'mine. Hakan da aka ce ku yi alheri ne gare ku, za ku yaki saboda Allah. Amma walau ya sha Allah, da Allah ya ga dama, lan tasara minkum, sai Allah ya ba ku iko a kansu ba za da kun je yaƙi ba. Kuna zaune sai ku ce da Allah ya gama da su, da Allah ya ga dama. Kamar yaya? Kamar yadda Allah yi wa Adawa da Samudawa, duk ya halakar da su. Kamar yadda Allah yi wa Fir'auna da Banu Isra'ila, ba sai su yaƙe su ba. Allah ce, a ku taho, za su biyo ku. Idan suka biyo ku, mu za mu yi yaƙi. Suka fito aka biyo su, Allah daga cikin halittunsa Allah ya samu yi maganin su, shine ruwa. Ba an gama ba. To walau sha Allah, da Allah ya ga dama, lan tasara minkum. Nan da nan sai Allah ya taimake ku, ba sai kun yaƙi ba. Kuna bacci, kuna jan bargo an yi sanyi, sai wanda ce kan wani ya fashe. Duk Allah zai irin wannan.
Dan Allah ya ga dama. Amma walakin amma Allah bai so haka ba. Liyabluwa ba'dakum bi ba'd. Domin Allah ya jarrabi shashin ku daga shashi. Allah ya jarrabi imani. Wane ne mai imani na gaskiya zai iya fitowa ya ba da kansa da dukiyarsa saboda addinin Allah? Zai iya fitowa ya ba da kansa da abin da ya mallaka don ya kare Rasulullahi. Waye a cikin ku zai yi? Sai fara Allah ce wala nabluwannakum hatta na'lama al-mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. Lalle Allah ce za mu jarrabe ku har domin mu bayyanar da masu jihadi na gaskiya, mu bayyanar da wace suwaye masu haƙuri a cikin. Walakin liyabluwa ba'dakum ba'd. Walladhina qutilu fi sabilillah. Daga ciki kuma bayan jarrabawa kuma a gane da kuma da dalili ne kuma walladhina qutilu fi sabilillah, waɗanda aka kashe su a cikin tafarkin Allah, a cikin yada addinin Allah. Allah ce falan yudilla a'malahum, Allah ba zai bata ayyukansu ba. Ma'ana ayyukansu Allah zai karɓa ayyukansu, Allah zai rubanya ayyukansu, Allah zai gwaɓa ladan nan nasu. Sannan kuma a wata kira walladina qatalu fi sabilillah, wanda suka yi yaƙi saboda Allah, ma'ana ko an kashe su ko ba a kashe su ba, falan yudilla a'malahum, ayyukansu ba za su bata ba. Sayahdihim, da irin wanda sannan Allah zai shiryatar da su zuwa abin da zai amfane su duniya da lahira. Daga cikin falalar jihadi shine Allah zai shiryatar da kai ka ringa gane daidai. Wannan abin in kai zai amfane ka a duniya, wannan abin in kai zai amfane ka a lahira. Ko saɓani aka yi akan wani al'amari na rayuwa, to Allah zai datar da kai ka ba abin da yake shi Allah ya fi so, ko kuma Allah zai datar da kai ka ba abin da shi ne in ka bi ba za ka yi da na sani ba. Allah ka ciyar da mu akan dukkanin komai, dukkanin abin da bayinka suka yi saɓani, Allah ka ɗora mu akan abin da yake shine mafi kusanci zuwa gare ka, mafi kusanci zuwa ga abin da manzon ka ya zo da shi. Allah ya ce wa yuslihu balahum. Daga cikin wannan amfanin wannan, Allah zai wa yuslihu balahum, Allah zai gyara wato halayensu, zai gyara sha'aninsu, al'amuransu za su zama daidai. Abu na uku kuma wanda zai fi wannan, wa yudkhiluhumul jannata, Allah zai shigar da su aljanna arrafaha lahum, wadda Allah ya sanar da ku ita. Inda Allah ya sanar da ku aljanna tana da kaza, tana da kaza, tana da kaza, to wannan aljannar to ita ce allazi arrafaha lahum, wanda aka Allah ya yi muku bayanin nan